Lamuran kasuwanci dai sun haɗu da ɗan karen cikas tsawon shekaru a jihar Zamfara, sanadiyar rashin tsaro da ya ƙamari saboda matsalar rashin ga maciji da juna tsakanin Fulani da Hausawa 'yan sa-kai. To sai dai shirin da gwamnatin jihar Zamfara ta ɓullo da shi na wanzar da zaman lafiya da sasanci tsakanin ɓangarorin biyu ya soma haifar da ɗa mai ido, wanda tasirinsa ya bayyana yanzu haka a kasuwannin yankunan karkara. Ziyarar da tawagar manema labaran NTA ta kai a kasuwar Mada ta ƙaramar hukumar Gusau ta nuna irin yadda Fulani da Hausawa ke hada-hada a kasuwar saɓanin lokutan baya da kasuwar kusan ba ta shigowa, musamman ga Fulani. An dai ga Fulani da Hausawa maza da mata na ta kara kaina a sassa daban-daban na kasuwar suna saye da sayarwa cikin kwanciyar hankali da lumana.
Ba matsala gaskiya, tunda muna shiga inda muke so, ba wanda ya ɗaga muna hannu ya ce mamu ga matsalar shi. Har yanzu mu lahiya lau tunda an ka samu zaman lahiya.
Yanayin kasuwa, kai kanka ba sai an baka labari ba, kasuwa ta cika ta bace, ba ma kaka ake ba. Ana cikin yanzu wasu suna can suna noma. Ka zo da kaka ka ga ikon Allah, nan wurin wallahi baka da hanyar wucewa.
Ga wani ma ɗan Fulani nan yanzu hakan ga zo ciniki wurina zai sai kwalin Samira. Gashi nan tsaye bayana, muna tare da shiya.
Wanda a da kuma haka?
Wanda a da ya samu kusan shekara 2 zuwa 3 kasuwa ta gagare shi shigowa.
Tsakani da Allah, wannan abu ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah subhanahu wataala, domin ko da an ce hakan za ta faru sai mutum ya ce ba gaskiya ba ne.
Ɓangaren dabbobi, musamman shanu, da a da kusan ya koma wayan, yanzu ya farfaɗo matuƙa.
Ba wani yanayi na tashin hankali, lahiya lahiya, kuma kai da kanka ka gana ma idanunka da tumaki da awaki ga mana zanne lahiya Allah. Ba yamutsi ba tada hankali, kowa cuɗe arziki dai ake.
Labarin kusan duka ɗaya ne a wasu sassa na kasuwar, musamman a ɓangaren 'yan nono.
Munan da muna samu, in mun ka zo da wuya mu samu jarka biyu ta nono, amma yanzu jarka fiye da 30 muna yin ta nan ne Mada.
Umaru o, mi yetti, mi godake dow Hulhulde, Allah rokki men jonde jam. Allah ɓeydana men jonde jam. Allah ɓeyda ɗaukakaaki o gomnaajo bisa 100 dow 100. Allah ɓeydana mo rahama, Allah ɓeydana mo ɗaukaka.
Alhamdulillah ya rabbil alamin, mu wa Allah godiya da Allah ya yaye muna waɗanga masifofi da na shigo cikin Zamfara. Ubangiji Allah shi ƙara kawo muna zama lahiya. Da in mun ka zo nono mu sai tiya 2, tiya 3, yanzu ko in jarka 50 kaka so sai ka yi.
Allah nde jonde jam nde Allah laamiiɗo waddani men, min godake, min nani belɗum. Sukaaɓe amen natta luumo to giɗi, dotti en natta luumo, in nyaama luumo jam, min godanake Allah. O gomnatiijo min godanake mo, Allah laamiiɗo ɓeyda yowki mo dow, Allah laamiiɗo ɓeydanamo laamu laɓɗum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mun gode ma Allah. Mun gode ma Bello Maradun. Allah wanga mulki da yake ciki, Ubangiji Allah shi ƙara ba shi sa'a. Kuma Allah shi mai albarka, Allah shi gafarta ma hajiya.
Mun yi murna, mun yi murna, mun yi murna, amma shi kai muna gudunmuwa, shi tsare shi. Allah shi kare shi ga
Allah shi tsare shi.
Uban ƙasar Mada, Magaji Alhaji Sama'ila, wanda ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yardar Allah zaman lafiya ya samu gindin zama a yankinsa.
Muna godiya ga gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Muhammadu Bello Matawallen Maradun. Wannan shiri da ya yi mun gode, kuma mun ji daɗi. Hankalinmu na talakawanmu duk ya kwanta.
Labarin kusan duka ɗaya ne a dukkanin kasuwannin ƙauye da ke sassa daban-daban na wannan jiha ta Zamfara. Kuma fatar ɗaukacin masu ruwa da tsaki ne cewar wannan ci gaba da aka samu zai ɗore don farfaɗo da tattalin arziki da zamantakewar al'ummar wannan jiha. Daga kasuwar Mada da ke yankin ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Jamilu Ibrahim, labaran NTA.